Kafin mu je ga batun zanga-zanga, bari mu kalli wata hayaniya ta ɓarke a yau ɗin nan a majalisar wakilai, duk dai akan wannan batu na haraji. Wannan da kuke ganin sa sunansa Akin Rotimi, ɗan majalisar wakilai ne daga jihar Ekiti. Ya zo zai gabatar da wasu rahotanni ne guda biyu wa majalisa a madadin shugaban wata kwamiti da aka haɗa su. Amma ba abu ne wanda ya shafi maganan wannan haraji na tax reform da ake magana a kai ba. Wato yadda za ka gane maganar haraji ita ne take cike a zukatan 'yan Najeriya. Shi wannan ɗan majalisa da ya zo zai gabatar da rahoton da zai gabatar, sai ya gabatar da sunansa tare da haɗawa da cewa ya fito ne daga jihar Ekiti, jihar da ita ce ta farko wanda 'yan majalisun tarayyanta da sanatocinta suka goyi bayan ƙuduri kan sauya fasalin haraji. Kar ku manta fa, rahotannin zai gabatar fa ba su da alaƙa da batun haraji. To wannan sai ɓata wa 'yan majalisar rai, shikenan aka fara hayaniya. 'Yan majalisa suna cewa no, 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 no. Suna cewa ba za su yarda da irin wannan lamari ba. A ƙarshe dai sai da aka tilasta shi ya ce ya janye wannan gabatarwar da ya yi. Bari in sa muku ku ji yadda ta kaya.
The good people of Ekiti North One Federal Constituency, which comprises Ikole and Oye local government. Mr. Speaker, I'm from Ekiti State, the very first state in which our National Assembly caucus has unanimously endorsed the tax bills. Mr. Speaker, I rise on behalf of Honorable Boma Goodhead. Mr. Speaker, Mr. Speaker, I rise on behalf of Honorable Boma Goodhead.
Order, please, order, order.
Mr. Speaker, am I protected, Mr. Speaker?
He's expressing his personal opinion. Eh? Please go ahead, go ahead.
Thank you very much, Mr. Speaker.
Order, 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 please.
Mr. Speaker, I am protected. Honorable colleagues, I am protected, please.
Please.
Thank you.
Order, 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 please. Order.
Thank you very much.
He was just talking on a light note. Please let us not take it serious.
No. No, it's not precisely.
Please.
No, no, no.
Please, order, order, please. Order.
No, this is very expensive job. We don't accept this.
Colleagues are bad, please, I beg you. This one, this has nothing to do with the tax bills.
Introduction does not affect the substantive matter, sir.
Please. Restrict yourself to what you are representing here.
Thank you very
We are not talking about tax bills. Please.
Mr. Speaker, I withdraw that introduction.
Honorable colleagues, He has withdrawn.
Yes, sir.
He has withdrawn that statement, please. He has withdrawn it.
To Allah ya kyauta, wannan batun haraji dai ya zama mana alaƙaƙai. Sai kuma masu zanga-zanga, waɗannan mutane da kuke kallon su masu zanga-zanga ne, amma fa na goyon bayan dokan haraji. Kuma suna ɗauke da kwalaye wanda yake nuna cewa suna tare ne da mataimakin shugaban majalisar dattawa, Sanata Barau. Za ku ji suna "Sai Maliya, sai Maliya." Kwalayen da suke ɗagawa kuwa na ɗauke da rubuce-rubuce kamar haka: "Ku ƙyale Sanata Barau. Sanata Barau shi ne ɗan majalisa mai kishin talakawa. Ku daina sukan Barau. Barau shi ne sabon jagora a Arewa. Barau shi ne Sardaunanmu na wannan zamani." Da dai sauran rubuce da dama makamancin irin wannan. Bayan sun gama wannan, sai jagoran zanga-zangan, wanda tsohon shugaban ɗalibai ne, ya zo ya gabatar da jawabi.
My names are Tijani Kabir Mohammed. Senator.
Once more, I said good morning, Nigeria. Okay, are you set? When you are set, let me know.
Sanatan sanatoci.
Good morning once more, Nigerians. My names are Tijani Kabir Muhammad, former NANS president 1999-2000. We are here today from all the 19 northern states of Nigeria. We are here today in solidarity with Honorable Senator Jibrin Maliya Barau. We are here today to say we pass a vote of confidence on the man called Jibrin Barau. We are here to tell Nigerians today that the tax reform bill is in order and Nigerians should work towards its perfection and also her progress.
Yes, sir.
For so long, we have lived on the decadence of tax reforms that has not produced anything good or meaningful to this nation. We from the north, we are categorically in support of this tax reform bill. And let me tell you one thing. To those who are for the past two few days castigating Senator Jibrin Barau, they are nothing but enemies of the North, enemies of Nigeria, enemies of our generation, enemies of progress, and they are supporters of the insurrection. We call on Nigerians here, as we have vowed, we shall continue to voice from one state to the other, from one region, from Middle Belt, from North Central, Northwest, Northeast. We shall canvass, and this bill, by the grace of God, shall see the light of the day. We pray that Mr. President will not relent. The President of the Senate, supported by Senator Jibrin Barau, Deputy Senate President, must ensure that this very bill is looked into properly and see that it is passed. It's a germane issue. It is something that is overdue. It is something that Nigerians should look forward to making progress. We cannot continue to stand stagnant. This is our own generation. Generations of those who have led this country in the past have failed us. We are in support of this very generation. God bless you.
To amma fa ni duk waɗanda na ga suna tsokaci a kasan wannan bidiyo cewa suke a wannan kawai ai an ɗan ba su na goro ne kawai domin yin wannan zanga-zanga. To amma ku me kuke kallo? Mu je comment section mu tattauna.
Let me tell you, if as of yesterday, you listened to the debate yesterday, the town hall debate yesterday,